Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Annabi alaihi salatu wassalam, Halimatu Sa'adiya ta ci gaba da renansa har ya samu shekara 2 ga 2 4 kenan. Yana ɗan shekara 4 nan daidai wa daidai Halimatu Sa'adiya ta samu farin ciki guda uku. Na farko, Halimatu Sa'adiya ta samu farin ciki, duk malamin da yake duniya in dai malami ne ya san Halimatu Sa'adiya, in bai santa ba jahili ne shi. Me isa aka santa? Tare ni manzan Allah ta shayar da shi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kaga ta sami albarka da annabi. Kuma duk littafin tarihin duniya in dai za a ce an shayar da annabi sai an sa ta a ciki. Ba 'yar uwarsa ba ce, ba garinsu ɗaya ba, a'a zuwa ta kawai ta shayar da shi, Allah ya mata wannan albarkas. Sannan abu na biyu kuma, Halimatu Sadiya, annabi alaihi salatu wassalam ya yi mafarki ga Halimatu Sadiya ta zo ta tsaya tana cewa, ya ɗana, haka ka zama? Ice ai haka na zama, zuwa nai in baki kalmar shahada. I ba ta kalmar la ilaha illallah a mafarki. Shi sa aka ce idan annabi izo a mafarki ya umarce ka da abu kai, ba shaidan ba ne, a'a shi ne da kansa. Don an yadda da cewa annabi alaihi salatu wassalam yana da abu guda biyu. Shaidan ɗin nan bai isa ya tawo i shiga i sifa i juye i kama da manzon Allah i zo i ce ma shi ba ne, ba zai iya ba. Allah ya hana shi wannan damas. Kaga dai ina kama da wani ije barna i ta'adda'i wa, amma wadda kama annabi ba a yi. Kuma annabi ya magana ya ce wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamathalu bi. Wanda igan da mafarki ni ne gaskiya ne, shaytan baya kama da ni izo gunka ice wai ga ni kaza. To wannan tsari ne na annabi alaihi salatu wassalam. Amma badda annabi shaytan zai iya zuwa ya rikita muku gida ma baki ɗaya, yayi wannan, yayi wannan, i wannan, ba abin da ba zai ba. Kuma annabi alaihi salatu wassalam ice da Halimatu Sadiya bayan ta karɓi kalmar shahada, ice ran alkiyama zan yafa miki wannan mayafin. Sai ya ɗau mayafin jikin zaka sai ya yafa Halimatu Sadiya. Bayan fa ta rasu ne aka yi wannan. Shi annabin ya mafarkin, sai da Aisha ta rawaito a gun mafarkan da manzo Allah ya. To kaga ta samu daraja guda uku tare da annabi alaihi salatu wasalam. Ya ba ta kalmar shahada, an santa tare da annabi, ya ce ran alkiyama zai ɗau mayafi iyafa mata. Hako na annabi ya fa ma mayafi ran alkiyama, to ai me ya rage ma kuma? Sai cikin rahama Allah. To yasa ita kanta Halimatu Sa'adiya malamai suka yi littattafai a kanta da irin darajar da Allah ya bata. Shayar da annabi kawai ta yi, i zama sanadiyyarta ta zuwa aljanna. To don Allah idan mun ɗauke ta, yaya iyayen manzan Allah sai su kuma ya wacce ta haife shi, wannan shayarwa kawai ta yi, shi ne abin da ya haɗa su, ba ‘'yar uwarsa ba ce, ba garin su ɗaya ba, shayarwa ta ɗauke ta masa, Allah mata ta goma shi da wannan alhairi. To ya wacce ta ɗauki nauyin cikinsa wata 9 kuma ta haife shi, ita kuma ya darajar wannan take a gun Allah? To annabi alaihi salatu wasalam ya dawo hannun mahaifiyarsa. Mahaifiyar nan tasa ita ce a sai da Amina. Ita kuma ta samu shekara 2 tana shayar da annabi alaihi salatu wasalam. Wato in na ce shayarwa, tana renansa kenan, tana tare da shi. Da shekara 6 ta yi babu wata ɗaya, Sai ta ce wa Ummu Aimana, sunanta Barakatul Habashiya, a lokacin ba a ce mata Ummu Aimana. Sai ta ce ina so za mu tafi da ke, dangina da danginsa suna ta cewa ba a kai shi ya yi ziyara ba, sun zo sun kuma zuwa, ya kamata in je in nuna shi. To a taƙaice suka tafi. Ita Barakatul Habashiya sai ta dawo daman annabi, sai take riƙe dokin a daman annabi. To wannan ta sa ake ce mata Ummu Aimana, an gane, wato kamar abociyar dama kenan, ko ka ce uwar dama, ka faɗi fassara kawai kai tsaye, ko ka ce ma'abociyar dama wacce ta rinka riƙe annabi a dama har aka je inda za a je. To da aka je gidan da aka kai annabi alaihi salatu wasalam, rijiya ce katuwa kankara haka, an ɗora mata wani katon ice a tsakiya, ba a hawa kanta, in ka leƙa sai dai ka ga duhu, sai dai a zira guga idan ya kai ajiya taɓa ruwa kawai. To annabi ya zo gidan, wannan ta kalle shi, wannan ta shafa kansa, wannan ta kaza. Sai annabi ya zo kan icen rijiyar sai ya zauna, ƙafarsa tana cikin rijiyar. Mai gidan yana fitowa ya ce a'a, ke Amina, ta ce na'am, wannan yaro ya sa kafarsa wannan rijiyar, subhanallah, ki san yadda kika ɗauke shi, a yi dabara. Sai ta ce to, sai ta leƙo ta gan shi haka, sai ta ga yana murmushi kawai, sai ta koma ta ci gaba da harkarta. Mai gidan da ya fito sai ya kuma gani ce a na ce miki rijiyar ba ba a gano ta fa. Kawai sai annabi sai sulɓula sai ya faɗa ciki. Sai ko iba zama sai ihu, dandanan aka tara masu shiga rijiya, sai su ce ai rijiya ce tana, sai dai a zira guga. Ita matar da aka zo gun tana kuka daga zuwa da shi, sai dai Amina ce ki daina kuka. Ta ce yanzu ke baki damu ba, ɗanki kamar wannan ɗan ya faɗa a rijiya irin wannan, in an faɗa ba mutuwa ake. Ta ce to sai ki, ni dai na san ɗan ba abin da zai same shi. Aka zira gugan, sai dai a ɗebo ruwa amma ba shi ba. Duk an fito an tsaya an carko carko, ana ta mamakin cewar annabi ya faɗa rijiyar da ba a ganin cikinta. Sai wannan mace sai ta tafi ɗaki za ta ɗauko kwano. Ta shiga ɗakin kawai sai tadda annabi Muhammadu a bakin gadonta a zaune, yana jijjiga gabas, sai ta waje a guje. Amina ai mai ka ɗakin, ta ce mai yana ciki. Sai kuma aka fito aka yi wa ɗakin ƙawanya. Annabi ya fito ya ce me aka yi? Suka ce to wannan ɗan naki ki kiyaye da shi, yana da bambanci da ɗan adam shi manzo Allah a rayuwar da duk abin da sai ka ga ya baka wani abu wanda inda mai rabo ina da rabo, sadda aka aiko manzo Allah ma kawai sallama maza su ba wata magana, duk abin da za su gani na alamomin annabta sun gan shi. To wannan ta sa a sai da Amina mutanen garin, wannan izo ya kalli annabi, wannan izo ya ɗauke shi, duk wanda ya leƙa a ce anya yanzu nan ya faɗa kuma i fito, ce mu muka gani ai yana ciki, kuma aka gan shi a ɗaki, ba fitowa ba, a ɗaki kawai aka gan shi, kuma jikin ruwan ko ɗaya bai taɓa jikinsa ba, inda ike haka yake. To ta ce za ta taho, jama'a suka biyo ta aka rako ta. An zo ta alƙarya abuwa a siyar rashin lafiya sai ya kama ta. To a nan dai a taƙaice Allah yake mata rasuwa, ita mahaifiyar annabi alaihi salatu wasalam. Sai aka ce sai ta yada zango a nan, ta ce jikinta ba ta jin daɗi. Annabi ɗago kanta ya ɗora a kan cinyarsa nan haka ina shafa fuskarta. To kwananta ya ƙare a nan ta rasu, aka binne ta. Wanda na taɓa faɗa, annabi ya taho da sabai zai shige ta wajen, sai ce nan kabarin mahaifiyata ne, ku tsaya da in tashe ta. Ya je annabi alaihi salam ya ɗau mayafi iyafa, a wata ruwaya da wani itace a hannunsa, izo ya ja kara akan itacen haka, ijaza ne, ije can bakin abun ice ya ummi qum bi iznillah, sai kabarin ya dare, sai ta fito ita sai da Amina Fito sunkub kamar ka buɗe kamar gora a kwanso ka ɓare shi ta haske. Sai ya zo ya riƙe hannunta haka. Kin ga abin da ubangijin Ka'aba ya wa ɗanki? Ta ce gaskiya ne, abin yana samuna, dan nan yanzu zafi nake ji, kai sauri kamar da ni inda nake. Yace ba za ki bi ni ba, ba za ki bi ni ba. Ta ce a nan inda nake daɗi nake ji, har kuke zaune da zafi haka a garin nan, wai ita zafi ma ta ji a duniyar baki ɗaya. Shi sa manzo Allah ya ce in kai aiki mai kyau kabarinka wallahi ya fi ko ina daɗi. Ba ma ita ba, kai ma yanzu ɗauki ɗamara ka ga yadda Allah zai maka. Ai ƙofa a buɗe take dama, biyayya ga Allah ita ake buƙata. In ka bi Allah ka je kabarinka wallahi sai kai tunanin ina ma tuntuni ka mutu. Ashe kawai wahala kake je a nan duniya, ga gidan rahama can. Annabi ya ce ay rawdatun min riyadil janna, ko ice kabari dausayi ne farko daga dausayin aljanna. Amma in aba'ata, in ka bi Allah akan dokokinsa, wanda ka saba ka tuba ya gafarta maka. To haka yi mata, sabai suna kallo ta kalmar shahada. Manzo Allah ya riƙe ta, ya sumbanci hannunta, ta sumbanci hannunsa, sannan ya riƙe ta ima yadda ita cikin kabarinta. I ɗebi ƙasa i watsa ta koma in take, hawaye haka i zubo masa. To haka inda i mata haka i wa Sayyidi Abdullahi mahaifinsa, shi ma haka ita ashe shi ikalmu kalmar shahada, sannan i koma. Kuma shi ma inda ta faɗa shi ma haka ya faɗa. Allah ya wa iya manzan Allah ta goma shi da alhairi suna kabarinsu, Allah ya haskaka musu. Ko ba annabi ba, akwai manyan bayan Allah wanda duk Allah ya musu irin wannan. To bare kuma shi annabin, duk wani mai daraja, duk girman darajar ka kowaye, in ka samu daraja ta hanyar manzan Allah ka same ta. To ba rai a ce su kuma su Allah ya zaɓa a duniya. Shi sa wani mai malami yake cewa laqad a'jazal aba a iladu shubhihi. Wata mace da wani namiji su haɗu su haifi ɗa kama da manzo Allah an haramta, babu. Ba matar ta isa ta tsuguna ta haifi ɗa kama da annabi ko kusa da shi ma babu ita. An daga kansa Allah ya rufe. Allah da ya tara mala'iku sai ya ce to wannan ɗan bawa na ne, amma ni Allah ban ƙagi abu mai darajarsa ba, ko a mala'ika ko a cikin annabawa ko a wani abu. Kai ba ma wannan ba, aljanna kanta mai Allah ya ce mata, sai ce ke aljanna ke da ake son ki ba dan Muhammadu ba, ke kanki da ban kage ki ba. Ita kanta aljanna begantuwar manzon Allah take. To ako a ce aljanna kai ita kake tako, to ita annabi take so, kai aljanna kake so a baka ko? To ita kuma burinta annabi ta samu annabi. Shi sa kowa ake so yayi ƙoƙari ya samu manzon Allah tare da shi. In ka samu annabi samu komai. Kuma yanzu abubuwa Allah ya kamu, ina yawan faɗa, lokaci ya zo na wayewa ma. Lokacin wayewa ya zo mana a yanzu halin da ake ciki. Turan duniya sun bazama, sun yi abubuwa na mamaki wanda su ba annaba ba ne, amma sun yi abubuwa wanda ƙwaƙwalwa tana mamaki a kansa, kuma ilimin kimiyya ne. Amma za ka ga mutane ba sa damuwa da irin wannan abubuwan. Amma idan aka ce ga annabi ya yi kaza, sai ga an samu wani ina ganin abin ma bai kai annabi wannan abin ba. Wanda kaga lalacewa ce wannan. Wancan ba kafiri ne, mushriki ne, ya ce ma ba Allah, bai da Allah ba, kuma zai ma abin da kwakwalwarka ma za ta caji. To amma ga annabi ya yi abu, tunaninka baya baka zai iya wannan abu. Kaga muna da gyara ƙwarai da gaske a tare da mu. Mutum ya gyara kwakwalwarsa da basirarsa, ya canja duk wani tunanin da yake takama, ya ajiye shi ɗaya, ya ɗauki annabi shine tsaninsa zuwa ga Allah. Duk abin da za ka yi annabi shiga ba shi da amfani. Allah da ya halicci annabi shi kansa baya yin abin da annabi baya ciki, babu. Kuma inda akwai a gayan abin da Allah ya yi ba annabi abin ya yiwu babu shi, ni kuma zan gaya ma dalili. Allah ya abin ba annabi babu shi ko bai shi. To yanzu wannan Allah ya masa wannan, to kai kuma ya kake? Ashe kenan duk abin da aka ce annabi kaza ne, me za ka yi? Kai murna ma ya kamata kai.
Kai murna, ka ji daɗi, annabinka Allah ya ɗaga shi, ya girmama shi, ya ce annabinka ba kamar sa, kai kuma al'umma ba kamar ka, saboda mai ka fito zamanin annabin. Haka wannan daraja ce Allah ya bamu. Yasa ƴan uwa yana da kyau mu riƙe manzo Allah, mu riƙe shi. Wani mutum, dan mu ji wata ƴar ishara, wato yana da wata aƙida mara kyau, yakan soki irin mawalidi wannan da muke zama a yi. Kaga dai an zauna gun maulidi kawai a zo a faɗa halayen annabi, darajojin annabi, mu'ujizozinsa, aiko annabi, da irin wani abu da Allah ya bai, da na annaba da na sahabbai, da yadda aka ba addini da ya koka da makamantansu. Abin da kawai ake kenan gun maulidi, ba zama ake a zagi wancan a ci wannan mutunci ba. A'a, in ka sa kanka a cikin abun to kai ka sa kanka kawai. An faɗa annabi ne ka ji ba ka so a faɗa, ka tafi da bakin ciki kawai shi kenan. Amma an ka zo gun ba za a zage ka ba, za a zagi iyayenka ba, kawai annabin ake faɗa a gun. Ni abin da na sani gun maulidi kenan. To shi sai zama ina sukan wannan, ba a nan Kano ba ne, a Katsina ne numfashi. A Allah ya shirye shi ai kissar zan baka ta shirye tasa ai. An gane ko? Wallahi kawai irin wannan abubuwan da yake kalubalanci a wuce makaryata kawai su zauna cika mutane kunne kaza kaza kaza. Kaga sun ɗauki hoton wasu mutane sun sa suna yawa da su kawai suna shirka ba sani ba. To yanzu gashi 'yan siyasa ma ɗaukar hotunan su ake asa, ka sa ƙofar gidanka, a cikin gidanka ka rataya aure, a je a yi taro ai kaza, baka taɓa suka ba. Sai wannan i kama da siffofi ta addini shi kake suka. Ya kamata mu rinka tunani akan wannan. Duk wanda kaga bai wannan ba kawai bata shafe shi ba ne. Kuma ka je in za a yi taro a gidan gwamnati ka ga wannan in sun bugo wannan abu ta wuya, in ka sa ta ma kai an fi son ka ma a gun, domin me kana son gwamna. To haka ne ko ba haka ba ne? To bare ka ɗauki wanda yake son annabi, har ma ake yaɗa ƙaunar annabi. Wa'annan shehunan namu to kuma su zaka soka. In an ce to kai me yama, ba ka da wata hujja da zaka faɗa. To babu. To wallahi wannan mutum kawai sai mafarki, dama yana da ɗan uwa, sai mafarki manzo Allah ga manzo Allah yana kamar can, shi kuma ina nan. Ya ce ya Rasulullahi, sai ce ya tsaya, yanzu kai muƙiyina ne. Annabi ke gaya masa, duk inda aka je ana faɗa ta sai dai ke ta ɓacin rai, kana kaza kana kaza. To ba ni ba kai ba kai ba ni. Hankalin zai tashi, sai an ce a kama shi. Yana wurwa sai ga wasu irin dakaru suka riƙe shi da kyau, sai ga an buɗe wuta an ce a cilla shi a ciki. Aka riƙe shi yana a'a zan dawo, aka jefa shi ya gigice haka ɗin nan da zai kawai. Sai farka sai ganin ɗinsa a dare, ya bugewar da i a wutar da aka jefa, sai gagun ya tsage kawai, kuma ya kame ya bushe, ba alamar jini, alamar wuta ta tsaga gun. To da itashi sai je gun malaminsa da yake takama da shi, ice kaji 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 kaji. Sai ce mai shaidan ne. Sai ce kai ba shaidan ba ne. Ice na gaba ga ciwon fa, ga shi ciwon wannan ciwon ba shi na kwanta na tayi da shi jefa ɗin da aka yi. Bugewa kai da garu ce a'a wuta ce, duba ka gani fa, wuta ce a garin gidan na. Sai ce to ni harkar nan na rabu da ita gaskiya, na koma waccan harkar. Sai ya ce kuma babba ne fa, babban kuma ma mai yin wa'azi. Sai ce amma abin da za a yi da Allah, mutumin nan da yake zuwa nan garin, ije can ije can, ina so a ɗauko shi, kuma a wannan watan nake so na safar, ba na buƙatar sai da maulidi, sai an yi taron duk abin da za a yi ni zan ɗauki nauyinsa, saboda manzan Allah zan yi wannan abu don ya san na dawo gunsa. To yanzu haka an sa tafiyar da za a yi can ɗin za mu ji a ranar Laraba ta sama, ba wannan ba ta sama mai zuwa.
Ba ni ya zuwan, amma na ce to tun da haka ne zan je. Kaga Allah ya tsamo shi ya dawo da shi kan hanyar ta kamata. To ‘yan uwa musulmi, mu rinka kame harshenmu. Wallahi tallahi ba manzan Allah ba, ɗan uwanka musulmi ba a ce ka zurfafa ƙiyayya tare da shi ba. Ɗan uwanka musulmi ba babun ƙiyayya addini ko akwai? Sai babun ƙauna. Saboda haka kamata ya yi ɗan uwanka ma musulmi ka so shi, ka kyautata masa, ka iya. Allah ne fa, manzo Allah ne faɗa hadisul qudus ko ya ce ran alkiyama Allah zai sa kujeru, ya ce ina wanda suka yi soyayya suka yi abotaka dan ni a duniya. Abokinka kawai ka so shi dan Allah, Allah zai sa muku su kujera ku zauna ana gumurzu da bala'i da musiba, kuna gaban Allah inuwa al'arshi. Abokinka fa na unguwar ku dai wanda kake rena wannan, a kansa Allah zai, in dai kun haɗu dan Allah da shi, kun rabu dan Allah, haka Allah zai muku, haka manzan Allah ya ce. To ya kuma manzan Allah kai wannan alaƙar da shi ya kake kai? To kamata yayi mu rinƙa kan mu adalci, muna bai kanmu nasiha. Abun duk da ishawa babba babba kawai in da ya shafa ko a unguwarku babba yake, ai manzan Allah ce ka girmama shi, ka girmama shi, ka ji nauyinsa. Haka manzan Allah yake. Wallahi ba yanda za a yi annabi itawo ka tawo ya ganka da furfura ya gaba da gaba da kai sai ya ratse ma. Wallahi Halimatu Sadiya ta ce idan dare ba ma kunna fitila a gidan, haskensa tun daga ɗaki sai ya haskaka saman haka gidan. Duk abin da za ka ɗauka a gidan kowa ɗaki za ka ɗauka da jikin hasken manzan Allah. To wannan kenan a taƙaice. Da izo gidan nan shi annabi garin gaba ɗaya samu albarka. To Halimatu Sadiya ta yi mamaki, ta ce tun da nake da shi bai taɓa shan mamana na hagu ba, tun da nake da shi bai taɓa tumbuɗi ba. Annabi ya sha abu ya amayo da shi ko ya burtso da shi, ta ce wallahi bai taɓa yi ba. Kaga ko ai ba kamar sauran jirajirai ba ne. Yanzu wani jinjiri ne mace za ta sha da shekara 2 ta ce bai taɓa mata amayo bai taɓa tumbuɗi ba, Allah zai yi kuwa? Ba zai ba, akwai bambanci. To ƙarshe annabi alaihi salatu wassalam ina cikin wannan hali a gun Halimatu Sadiya, dan mu datse abun, ta ce idan na kwantar da shi a ɗaki na rigingine da shi, idan na shigo ɗakin sai in tarar da shi a zaune. Sadda ike wannan fa a gunta bai kwana 40 a gunta ba, amma ta kwantar da shi sai zo ta same a zaune haka, sai ta ce a zaune kake kawai, sai mata haka da kansa. Dan kwana 40 da haihuwa fa. Yanzu yanzu ne sai a ce wallahi aljani ne ya shige shi. To yanzu haka za a ce ko? In nan yanzu ne haka za a faɗa ko? Eh, amin. Ka gani? To shi annabi alaihi salatu wasallam haka Allah ya tsaro wannan rayuwar tasa. A ce ta koya masa yadda ake wa yara, ana tallafo yaro da matashin kai dan kai ifadi kansa yana gilu-gilu, to manzo Allah bai wannan ba. Hanyar wannan ma babu a tare da ma'aiki gaba ɗaya. Ta ce kuma idan na zo haka na zaunar da shi, gashi na zaunar da shi, kawai sai in ga yana tafiya ina rarrafe haka, sai in rinka rarrafawa shi kaɗai da kansa. Wato tana nuna cewa ni fa ban koya masa abubuwan da ake koya yara ba. Ta ce wani lokaci kuma sai zan ɗebo ruwa, kawai sai na ga ya tashi, ba gaya man ne ba, buta na ɗauka na ajiye, na shiga ɗaki, sai na ga ya ɗauke ta ya tafi. Ita ce kuma tafiyarsa tana da bambanci da ta mutane. Ta ce ƙafarsa ba ta buga ƙafa, inda ka san tafiyar bai chop chop chop, kuma duk inda ya kai da sai ka gano baka isa ka gane ba. Ka ga dai mutum yana tafiya da kai haka za a gane irin tafiyarsa, to bar da annabi. Sai ta ga ya tashi ya tafi, sai ta tsaya cak ta ga me zai, sai ta ga ya ɗebo ruwan ya kaya ajiye mata ya koma ya zauna. Sai ta fito ta nuna kawo bata gani ba, sai ta ɗau buta ta ce a ya ruwa a buta, sai ya ce ni na zuba miki. To sai ta ce abu kamsha eh magana yake yi, sai ce ki rinka shiru da bakin ki mana. Ta yi ta mamaki ta yi.
Yaro bai wata 3 cikakke ba ina magana, kaga ya saba da al'ada. Mu al'adar mu sai yaro ya kusan shekara, sai ya tafi kusan wata 6 ko 10, zaga ya fara gwaranci ko ana faɗa yana faɗa amma ba a ganewa. Wani ma sai wata 15. To da Annabi alaihi salatu wasalam daga wannan ta shi kenan Annabi ya iya tafiya. To dan mai abun a gurguje, a sai da Halimatu Sadiya radiyallahu anha, kiwon nan da take yi, Annabi alaihi salatu wasalam ina gunta sai ta zama mai arziki. Dabbobin nan nata ko su je kiwo ko kar su je kiwo, suna gidan, in dai suna gidan da ma'aiki yake to tamkar kiwo suke. Sai ta wayi gari dabbobinta sun ƙoshi bulbul. Sai ta ce da wasu yaranta, kai ina so a ɗebi dabbobin nan a je kiwo a dawo. To Halimatu in an je ma ba cin abinci za su ba, a ƙoshi suke, a kai su. Sai a tafi da su kiwo, sai a dawo da sun ƙoshi. Waɗanda suke fita kiwo su kuma sai zai kiwon su dawo dabbobin ba su ƙoshi ba. Sai aka zo gunta, yaya ina ke zuwa ki kiwo ne da dabbobin ki? Tace kiwo ake tafiya da su kawai. Ki taimaka mana mu ɗau dabbobin mu tusa cikin naki dan samu abin da naki suke samu. Tace to ku yi haka. Saboda haka haka suka rinka yi da ita Halimatu Sadiya a wajen kiwo. Idan suka dawo sai nata su ƙoshi nasu da yunwa. Suka zo suka ce Halimatu to ya haka ne? Ta ce to kun san fa a gidan nan akwai wanda yake ɗan baiwa ne, ko ba ku sani ba. Suka ce ai mu ma alamar haka ce ta sa muka yi haka. To mu kawo dabbobin gidanmu gidanku su kwana don mu samu baiwa. Ta ce to ku jarraba. Aka ɗebo dabbobin aka kawo gidan Halimatu Sadiya suka kwana. Su ma ana fita kiwo sai aka dada sun ƙoshi. Rannan Annabi alaihi salatu wasallam ina ɗan shekara 2 a duniya. Halimatu Sadiya za a kiwo sai ya ce ya ummi ni ma zan je. Sai ta ce a'a kar ka je kiwo, ai kai ba sai ka je kiwo. Ice ni na sa kaina ina so in je dan in koyi kiwo. Sai ta ce to shikenan. Ta haɗa shi da yara su 6. Ta ce to kai akuyoyi guda 2 kasi ma yawa, ga ɗan akuya guda 2, akuya 2 ɗan akuya 2, ka tafi da su, su kuma sauran kowa ga nasa nan. Yara sun furfuto duk na garin Bani Sa'ad za a fita kiwa. Aka fita da Annabi alaihi salatu wassalam. Tarako ta ce kar fa ku bar wani abu ya zami. Suka ce to. Da suka tafi kiwon, a wajen kiwon nan sai wani abu ya faru. Ana cikin kiwo suka ga Annabi duk girmanka a gun baka fi Annabi wayo da hankali da ilimi ba a wannan lokaci. Komai ya tara, amma a tsawo haka bai kai su ba. Har ma Shema'u tana cewa ko unguwa ka sai ce a'a, wato ita Shema'u yassa ce kenan, don sun sha mama ɗaya a gun yar Halimatu Sadiya ce a takeici. Ƙarshe sai ga wani ƙwaro daga daji ya fito, shine zaki wani ƙato. Yaran nan suka hango shi daga nesa ya to, wannan yenan wannan yenan, a guje dabbobi suka bazama. Batun ma su tsaya Annabi ko su ce ga wani, kowa ta kansa yake, nafsi nafsi. Annabi alaihi salatu wassalam shi kuma sai an go zakin, sai kwarin da zakin yake. Annabi ya to, zakin ya to, zakin ya baza nan ɗinsa irin alama zai faɗa. Annabi shi ma ya tunkare shi a kwari ɗaya. Annabi sai rinka sassarfa itar da zakin, shi ma zakin ina sassarfa itar da Annabi. Ga zakin Allah ga zakin daji, ya za a yi? Ka san zakin Allah ai shi ne zaki ko? Suka haɗa gaba da gaba, zakin yana zuwa tamkar kare da mai shi. Wa baza baza zambahu, ya rinka jijjiga jelarsa tamkar ya san manzo Allah. Sai rinka goga bakinsa akan kafar Annabi. Yaran can da suka kawo dutse su gano irin cinyewar da zai Annabi, sai suke mamaki. Sai ga zakin ya yi ladabi ga Annabi, neman albarkan manzo Allah maki. Sai suka ga Annabi ya kama kunnensa haka ya riƙe, ya nema alamar kashedi, kamar yaro ne ma barna ka riƙe kunnensa in ka sake kaza kaza.
Shi ma haka annabi iwo zakin. Daga nan sai ka zakin ya juya ya can, shi kuma annabi sai ya gangaro, sai kuma aka togonsa a guje. Ana zuwa gun annabi alaihi salatu wassalam, suka ce me ya maka? Ice menene? Suka ce wani zaki ne fa ito. Ice a ai ku tsorata ku dama ba ku je koyi ba abin da zai muku. Suka ce zaki ne fa. Ice to ba gashi me yayi to? So ai suna mamaki zaki a daji da mutum an yi gaba na gaba za a faɗa yaya, ai kaga mutuwa ce zalla. To ba ai mutuwa ba. To bayan annabi ya yi an aiko shi, sai yake ba da tarihin rayuwarsa. A ciki ake tambayarsa kamar yadda Halimatu Sadiya aka rawaita a gunta, sai yake cewa wannan zaki ne na daji yana cikin rami, sai ji ƙanshin annabtar manzon Allah, sai fito don ya zo ya tabbatar da annabta annabi tun yana jinjiri. Dama an kawo mana kai nan, an sanar da mu za ka bayyana, to yau na ganka ba in zo gaida kai. Dalilin zuwansa gun manzon Allah kenan. To shine annabi kasherin da ya masa ya ce to muna kiwo a dajin nan, ka zo ka baza yara wani abokaina, daga yau ka bar dajin nan kar ka dawo. Ice to kar ka dawo, ce bunan ka tafi. Sai kada kai sai ya tafiyarsa. Shine labarin da annabi alaihi salatu wassalam kenan ya bayar. To daga nan Halimatu Sadiya wasu yara daga nan sun kai labari, wasu ne suka tsaya, wasu sun gudu. Annabi ya kaɗo kan dabbobin, wanda bai ga dabbobinsa ba annabi da ya hau kan dutse ya ce ku taho nan, ku taho nan, sai dabbobin su taho kawai. Annabi alaihi salatu wassalam dan akuya ai ba a taɓa gani ya ciki ba ko? To sai a kiwon annabi Muhammadu. Awakan nan da ita duk sai suka yi ciki ‘ya'ya biyu, ta tafi da guda huɗu suka zama guda takwas a wannan kiwo guda ɗaya. Aka yi ta mamaki, har ma malam mai hamziya yake cewa kai mamaki ya tabbata a kiwon wanda ake ganin mutum ne ba mutum ba ne. Ake tambayar sa ce wallahi kiwo ma'aiki ya fita, amma sai ga ɗan akuya ya dawo da cikin tagwaye, kuma izuwa ya fi tagwayen kuma ishayar da su a kiwon manzon Allah alayhi salatu wasalam. To tafiya ta biyu wacce annabi alayhi salatu wasalam i bayan wannan kiwo, sai aka daɗa samun yara matasa da wasu abubuwa da yawa. Halimatu Sadiya tana ƙirin fitar annabi, sai ce shi dai a wannan kiwon yana sha'awar ije. To ya kuma fita. Annabi da ya fita wannan marra ta biyu, to a nan wani abu ya faru. Babban abin da ya faru shine ana kiwo sai ga wasu larabawa guda huɗu, a tare da su akwai gidauniya. Ɗaya daga cikin larabawan sai ya daga jikinsa imiƙa, yaran da suke tare sai suka ga hannunsa ya zama dogo, sai zo ya kama annabi alaihi salatu wasalam. Suna kallo, ya tafi da shi, ya tafi ya hau da shi kan dutse. Yaran nan duk suka zira ido su ga wa'annan me za su yi annabi. Sai suka ga ya ɗauko wani gwado na gashi ƙato ya shimfiɗa ya kwantar da annabi alaihi salatu wasalam. Ya ɗauko wuƙa mai kaifi ya tsaga nan ɗin manzo Allah, ya fasa cikin annabi, ya fito da kayan cikinsa gaba ɗaya zuba akan wannan bargon. Ya ɗauko zuciya annabi gaba ɗayanta ya yanka ta, ya buɗe ta, ya ɗebo wani ruwa na salsabilu ya wanke, ya fitar, ya gyara, ya mayar, ya mai da kayan cikin ya shafe. To wannan yaran nan ganin ya tsaga cikin annabi, ai ba su kula ta dabbobi ba sai gida. Suna zuwa, Halimatu Sadiya, wasu mutane sun zo sun ɗauki ɗanki sun yanka shi ya mutu. Zananta a hannu, kafarta ba takalmi, da mutane aka taho a guje. Ta ce ina jin ƙura na'u ne, wai 'ya'yan shaidanu ne. Ta ce aljanu ne suka same shi. Tana gudu, tana gudu, tana gudu, tana kuka, hankalinta a tashe, an kawo mata yaro amma gashi ya zama matsala ta same shi. Yaya za ta ce da iyayen wannan yaro? Kuma ta ga yadda ake kafu kafu da shi. To a wannan lokaci annabi alaihi salatu wassalam ina daga bayan dutsen. Bayan waɗannan mala'iku sun gama, ashe Jibrilu ne da Mika'ilu. Da suka gama sai Jibrilu ce to a gwada nauyin sa mana da al'ummarsa.
Sai aka ɗauki dutse mai nauyin mutum 10, sai suka gwada da nauyin annabi shi kaɗai, sai irin jaya. Sai aka auna annabi da mutum 100 na al'ummarsa, sai irin jaya. Sai aka gwada shi da mutum 1000, dutse mai nauyin mutum 1000 aka ɗora a sikeli, Jibril ya ɗauka ya ɗora annabi, annabi irin jaya. Sai ce to a ɗora dutse wanda zai kamar mutane 50,000. Aka ɗora annabi irin jaya. Sai Mika'ili ce wallahi ƙara na ji na ɗaya kai sama, sai na ga lauhil mahfuz, a jiki Allah ya rubuta da za a tattara duniya da duk abin da ke cikinta, sama ta faɗo a lailaye ta guɗe a ɗora a mizani, in annabi Muhammad ya wasu yarin jaye su, sai yarin jaye su gaba ɗaya. Ai ba mai nauyinsa, ba matafiyarsa kamar annabi a wajen Allah. Shi sa ba abin da zai kamo shi, ba abin da ake kwatanta da manzo Allah, babu shi. Sai suka ɗauko annabi aka ɗora shi kan gwadabe, yana fitowa sai ga Halimatu Sadiya ta zo ta rungume ta ɗauke shi. Me ya same ka? Ice ba komai. A'a, akwai wani abu, fari ne kai tas, ka koma jaja jaja. Ice ya babata alheri ne. Ta ce zo mu tafi. To a garin da take akwai wani boka yana tara aljanu yi magana da su i kaza i kaza. Sai ta ce can za ta kai annabi dan a tabbatar mata cewa aljani ne izo ma ko menene. Ta ce da abokan riƙe shi ina zuwa. Ta yi ta samu boka, ta ce mato ɗana ne ya je daji wasu aka tsaga cikinsa, ka taɓa gani a tsaga ciki a fito da kayan ciki kuma a duba a gaba inda aka tsaga ko ba abin da ya same shi, fari ne tas, na ga yayi jaje jaje, lalle akwai abin da. Sai ce eh, za mu kira aljanu, ki zo da yaron, je ki ɗauko shi. Ashe ƙarshen bokancinsa ya ƙare. To annabi zai zo, ai boka ya tafi, ba shi kenan ba. Ta zo ta ɗauki annabi da mijinta da wasu mutane, za a je gun wannan bokan. Ya tattara aljanu, annabi yana zuwa ƙofar gidan, aljanun wani ta bayan gida, wani ta sama, duk suka fita daga cikin gida. Sai ya leƙo sai ya ce ke tafi da yaron nan, je ki je ki je ki. Sai ta ce ya aka yi? Sai ce ai zuwan sama ina ganin zai ban matsala, aljanun sun gudu. To kai da zo kai maganin aljanu, sai ya ce to ai shi wannan shi kansa maganin aljanu ne. To ƙarshe sai ta dawo da shi, sai ta tunanin cewar kai in ɗauke shi in mai da shi gida. Ta kira mijinta ta ce kamata ya in mai da shi gida inda na karɓo shi in mai da shi. Kina ganin ki mai da shi za ki haƙura da shi? Eh, kabba ki je ki kasa haƙuri. Ta ce ni dai zan iya, ai abin da isa kada wani abu ya same shi. Ce to shi kenan. Ta haɗa mutane aka zo aka tafi da annabi alaihi salatu wasalam. Tana tafiya tana tafiya tana tafiya, sai da suka je kwarin Maka abu tsahi. Sai ta ce akwai wasu ganyayyaki tana buƙatar ta ɗebo su. Sai ta ajiye annabi kusa da wani dutse haka, ta ce zauna a nan, sai ta ajiye shi. Sai ta gangara don ta ɗauko wannan abu. Da ta dawo sai ta tara annabi alaihi salatu wasalam baya wajen. Ta duba ko ina ba ta same shi ba, hankalinta itashi. Ta ce da mijinta koma can ka gani, ni kuma zan yi gaba. Ta zo gun Abdulmuɗallabi, ina ganin ta Halimatu Sadiya ce, ya akai? Na to da shi, na ajiye shi a wani gu, ka ji ka na neme shi na rasa. Ya ce a da wasa kike. Ta ce to ni ya zan yi? Sai ya tara mutanen Makka, ya ce a taya shi duba. To shi ne fa ai gabas ai yamma ko ina ana duba ana so a ga annabi ba a same shi ba. Ashe bishiya, wata ƙatuwar bishiya, Jibril ya ɗauke shi ya ɗora shi akan ganyen can sama irin na ƙarshen, yana kallon sa haka akan lallago ganye na sama, shi kuma yana zaune. Jibril ya ɗauko ruwan aljanna ina bai annabi alaihi salatu wasalam ina sha. Suka gama neman su gaba ɗaya, aka zo gun sai da Amina, kin ji kin ji kin ji. Sai ta ce to kar ku zarge ta, yana irin wannan sai a rasa shi kuma ida da kansa. Abdul Muttalibi ce to kin san dai ba za mu bar ta tafi ba, ta zo ta zauna a nan mu ci gaba da duba an gan shi kenan. Aka ce to shi kenan. Aka kare mutu Sadiya, hankalinta a tashe.
Abdul Muttalibi sanar cewar kar ta fita daga ƙofofin makaɗin nan guda uku, kar ta fita. Sai da Amina ta shiga ɗaki, me take nema, me take nema, sai ta ji motsi a bayan ɗaki, bayan ɗakinta. Ta fita ta leƙa, sai ta hango annabi a can ya taho wata siririyar hanya. Sai ta ce ina Abdul Muttalibi, ina kaza, ai gashi na to. Aka to ashe Jibril ne ya ɗauko shi kashi hanyar da zai gangaro gida kawai. Aka zo aka tara annabi, aka riƙe shi, aka taho da shi. Yana fa ɗan shekara 2, ɗan shekara 2, ba bakwai ba, ba takwas ba, shekara 2 kawai. Aka riƙe shi aka taho da shi. To da aka dawo da shi, sai da Amina ta ce da Halimatu Sadiya, ya aka yi? Ta ce eh, na dawo da shi ne, na gama samun albarka tare da shi, kuma har yanzu a cikinta nake. Sai ta ce a akwai dalili, lalle akwai abin da isa kika daɗe. Ta ce ba, ta ce akwai. Ta ce to ba zan koya miki ba, ya tafi kiwo kin jikin duk ta ba ta labarin na farko da na ƙarshen. Sai ta ce ai wannan ba wani abu ba ne, ba abin da zai same shi. Ai idan yi ba hanyar da aljanu suke, aljanun sun bagun har abadan abada, batun ma aljani bai taso ba. Sai ce to a taimaka a ban shi in koma. Ta ce a'a. Abdul Ɗalibi na gida, sai iji tarin mutane a ƙofar gida, ina leƙwa sai ga su Abu Sufyanu ibn Harbu, sarkin Makka kenan. Suka ce to gunka muka zo, wannan ɗanaka muke so a roƙan mana ruwa ta hanyarsa ubangijin Ka'aba ya mana ruwa. Sai ce to abu ne mai sauƙi, ya fito da shi. Ga Halimatu Sadiya tsaye, aka ɗauko Annabi alaihi salatu wassalam. Mutanen Makka aka yi ƙungiya, aka fito dajin Maka, ana nuna annabi ana cewa ya ubangijin Ka'aba, dan darajar wannan ɗan ka ba mu ruwan sha, dan darajar kaza ka yi mana ruwa, ka yi kaza, ka yi kaza. Annabi alaihi salatu wassalam sai kewaya bayan dutsen Safa, sai aka neme shi aka rasa shi gaba ɗaya. Daga nan sai haddari, sai iska, sai ruwa, ruwa icika Maka, ruwan kuma yawa ma, ana ganin ruwan nan baya za a yi da shi. Aka zo gon Abdul Muttalibi, ina ɗan nan naka iki, ruwan nan ya yawa, a ɗaga shi kuma a roƙi ubangijin da ibada ruwan dan shi, to kuma ya ɗauke ruwan dan shi. Ƙarshe ashe manzo Allah ina gonar Abu Sufyanu, gonar shukar ta irin ƙasa ƙasa ɗin nan. Sai manzo Allah ya shiga cikin gonar sai ya zauna, yana zama shukar nan zar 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 dan nan ta sun kun gonar gabaki ɗaya. Aka kuma rasa annaba a duk cikin Maka, ashe yana cikin gonar. Abu Sufyan sai ya zo ya ce Abdul Muttalibi, anya baya gonan nan ta shukan nan fa bata kai te wannan tsawon ba, amma te wannan tsawo te wannan girma. Shi yasa malam sai Allah haska ma imani zaka yi imani. Ka duba tun annabi yana ƙarami Abu Sufyan ya san shi, amma kalli rigimar da suka yi da manzo Allah. Yasa san annabi kawai rabo ne, yan Allah bai darban ka ba shikenan abu ya lalace. Sai wannan Allah ya tsago da rabansa. Haka aka shiga gonar ana dubawa, sai aka tadda manzo Allah a zaune a kusa da wata bishiya. Abdul Muttalibi ce ai muna ta neman ka, ruwa ina nema ita cikin gari, ake so ruwan a ɗauke shi. So wani hatifi ce wannan ruwa ba za a ɗauke shi ba, sai dai a tura shi wani garin. Abdul Muttalibi ce to a taimaka mana a tura shi wani garin saboda kadarinsa a gun Allah ɗin. Kawai girgijen aka ga yana tafiya, ina tafiya sai ya daji. Shine malami 20 yake cewa yu'allu bihi mudkana difilan wa yanhalu. An fita neman shayarwa ruwa da annabi alaihi salatu wasalam a lokacin yana yaro. Annabi alaihi salatu haka aka dawo da shi gida. Maka ta zike jagab, mutanen Yasariba suna zaune kawai suka ga ruwa ya danno su. Su dai ba hadari ba, kuma sun san ba wani kogi a nan kusa da su gaba ɗaya. Labari ya kai musu, ai a cikin Laraba nan ne aka samu wani ɗa mai kaza mai to. Tun daga nan Yahudawan Najarana hankalin su ita suka ce yaron nan ne da zai zama annabi, mun shiga uku.
In da ya zama annabi, magana ta lalace, daga kansa ba wata annabta, Allah ya rufe. Shi sa har tashin alƙiya ba wanda zai zo ice shi annabi ne a yadda da shi. Abu ɗaya za a yi mamma a dake shi. A to ya zo ce shi annabi ne, ai dukansa za a yi, tunda annabta an rufe, babu abin da zai zo nan gaba, kawai tashin alkiyama. Annabi ya ce ina tafiya, mai biyo bayana alkiyama ce, ita za ta bayan annabi alaihi salatu wasalam. To daga nan Halimatu Sadiya ta nace, ta nace sai an ba ta ma'aiki ta koma da shi. Suka ce a'a, ta ce a'a, a taimaka mata. Daga wannan kaza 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 ta maganganu tana kuka. Kawai sai annabi ya taso, sai zo riƙe hannunta. A ƙarshe sai da Amina ta ce to shikenan, tunda ya nuna zai biki, ya tausaya miki, to ku tafi. Tsaya a haɗa miki kaya. Ta ce a ai sai dai a baku, akwai dabobi da mijina zai kawo. Ta aiko musu da dabobi guda 80, wanda da fa tana cikin wani hali, cikin matsala, ita za a biya yau, ita take biya kuma ta shayar kuma ta biya. To ai an biya ta ko ba biya ta ba? An biya ta ai. To wa'annan abubuwan ne suka rinka faruwa. Halimatu Sadiya ta koma da manzo Allah, ta ci gaba da shayar da shi, ta samu abubuwa na mamaki kala-kala a tare da annabi alaihi salatu wasalam. To saboda sanyi ko dama an ce koya aka dan taba, saboda sanyi an ce ko da awa ɗaya aka yi dama shi kenan, kuma na san an yi awa ɗaya, sai dai ai afuwa. Eh, na'am. To saboda wai sanyi, eh, saboda sanyi. To.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.